الحمد لله ولي الصالحين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على من سلك القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستمسك بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake haɗuwa a wannan majalisi na tafsirin Alkur'ani mai girma, inda muka saba haɗuwa a cikin waɗannan kwanaki na watan Ramadan. Yau cikin iyawar Allah muna 18 ga watan Ramadan. Abun kamar wargi, 18 cikin 30 an yi 18, kasan an gama yi. Ko rayuwa an gare ka shekara 30, kai shekara 18, abinda ya rage bai kai abinda ka baro ba. Allah ya karɓa muna ibadar da muka yi, abinda ya rage Allah ya kama muna wajen yi. Allah ya samu cikin ‘yantattun bayin da zai ‘yanta a wannan watan na Ramadan. Mun haɗu a yau a wannan rana ta 18 ga watan Ramadan, hijiran babban jakadan Allah Annabi Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alaihi daga garin Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wanda shine kuma yinin 7 ga watan 3 miladiyya Annabi Isa ɗan Maryamu shekara ta 2026. Muna cikin tafsirin Suratul Nisa'i, za mu tashi a aya ta 60 daidai. Muna a wannan masallaci na Abdullahi bin Fodiyo. Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا.
Duka dai ci gaba da gwada mu Annabi sallallahu alaihi wasallama sharrin mutanen Yahudawa da wayanda suke da alaka da su. Allah ya ce, alam tara ila alladhina yas'umuna annahum amanu bima unzila ilayka. Ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, baka gani ba, baka lura ba ga waɗannan da suke rayawa cewa sun yi imani da abin da aka saukar gare ka, shine Alkur'ani, wa ma unzila min qablika, da abin da aka saukar a gabaninka. Sai dai yuriduna an yatahakamu ila tagut, suna son su riƙa kai koke-kokensu da hukunce-hukuncensu idan abu ya shiga tsakaninsu zuwa ga ɗagutu. Wa qad umiru an yakfuru bih, alhali an umurce su su kafirce ma ɗagutu. Wa yuridu shaytanu an yudillahum dalalan ba'ida, shaytan yana nufin ya ƙara batar da su batarsuwa mai nisa. Wannan aya malaman tafsiri da malaman asbabun nuzul sun tattauna ƙarƙashinta. An faɗi dalilin saukarta akan gaba guda uku. Gaba ta farko shine wani munafiki, rigima ta faru tsakani ne da wani musulmi mumini na ƙwarai. Muminin ya ce, mu tafi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi muna hukunci na abin da ya shiga tsakaninmu, duk wanda adda gaskiya a bashi gaskiya ta yi. Sai wannan munafiki ya ce, a'a, mu tafi zuwa ga wani boka na ƙabilar Juhaina, shi in muka zo kai tsaye zai ganin abin da ya faru, sai ya faɗa ma duk wanda abbe da gaskiya abin da daidai a mai. Yana nuhin ya kauda hukunci daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu malamai suka ce dalilin wannan aya ta sauka.
Dalili na biyu da malaman asbabun nuzul suka kawo shine ba Yahude ne da musulmi, amma musulmin ruɓa-ruɓar musulmi shine daga cikin munafukai. Abu ya shiga tsakaninsu, sai ba Yahude ya ce ma wannan musulmin, tunda shi a gani ne gani ya kai musulmi ne, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka mutane ke rayawa. Ya samu da aka ce annabi ya kashe wasu, ya ce a'a, kar mutane su ce Muhammadu na kashe sahabbai ne. Sai ce to tunda abin nan ya ƙici ya ƙi tura, mu tahi inda annabi, tunda dai har ya raya annabi na san zai gaskiya wajen hukunci, duk da ba mu yi imani da shi ba, kai naka ne, na yadda a tahi waje ne a yi hukunci, duk wanda adda gaskiya ya bashi. Sai wannan ruɓa-ruɓar musulmi ya ce a mu tahi dai inda Ka'abul Ashraf, Ka'abul Ashraf ko Ka'abu bin Ashraf, ɗaya daga cikin malaman Yahudawa kuma ɗaya daga cikin mafi cin rashawa daga cikin Yahudawa. Ya ce mu tahi waje nai ya yi muna hukunci, na tabbatar da zai ba da gaskiya ga wanda ya dace. Ba Yahudan ne ya ce a malamanmu na Yahudawa mutane ne waɗanda suke cin hanci da rashawa, da haka in mun ka tahi ba lalle ba ne ya baka gaskiyarka, ni ma kuma yana iya ha'inta ta, mu tahi inda wanda ba zai anshi rashawa ba. Wannan ruɓa-ruɓan musulmi ya ce bai yadda ba. Ƙarshe dai ba Yahudan nan ya yi ƙarhi ne, sai da aka zo wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, aka karanta ƙara, annabi ya ji kowane ɓangare, sai ya yanke hukunci ya ba Yahude gaskiya, dan shi yadda gaskiya. Bayan an hito sai wannan ruɓa-ruɓan musulmi ya ce kai, ni fa duk da annabi na, hukuncin nan bai kwanta min ba, ina ji ba ai adalci ba. Ba Yahuda ya ce to ai shi a ƙololuwa addinin ku, an ce an yi hukunci waje ne, ni ba yadda a ce wajen malaman Yahudawa wurin ba su da gaskiya, ni na yadda da hukuncin gare yi. Sai musulmin ne ya ce a bari ai banda annabin akwai wani wanda ana jin magana ta cikin su, shine Umar dan Khattab, mu ta waje ne, in ya warware hukuncin du'a ana dai dole annabi ya yi hankuri. Suka ɗunguma suka ta inda Sayyidina Umar. Aka zo aka sallama ma Sayyidina Umar. Bai huri ya labarta ma Sayyidina Umar abin da ya faru daga farko har ƙarshe. Bayan ya labarta mishi abin da ya faru, sai Sayyidina Umar ya ce wannan ruɓa-ruɓar musulmi, haka an kai? Ya ce haka an kai. Ya ce kace ka da wancan hukunci ba a yi ma wani hukunci? Ya ce awo. Ya ce to ina zuwa, bari in to ma hukuncin da zai natsar da kai, hukuncin da za ka samun adalci. Umar ya shiga cikin gida, ɗauko takobi ya hille mai kai. Ya ce mu ba Yahude, haka muka aikatawa ga wanda bai yarda da hukuncin annabin mu ba. Na uku, wani ba an sare kamar da Imam Buhari ya kawo a cikin Sahih Buhari, Ibn al-Arabi al-Maliki ya kawo wannan kissa a cikin Ahkamul Qur'an ɗinsa. Wani balarabe mutumin Ansar, musulmi na, rigima ta kama shi da Zubairu ibn Awwam. Zubairu ɗan ɗan Safiya ne, Safiya binti Abdul Muttalib, gwaggon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda an rikici ne da Zubairu, gonar Zubairu a farko kusa ga dam, gona ta gaba. In ruwa sun ka gangaro sai sun ware shigowa gonar Zubair. In Zubairu ya gama bukatuwa ce da ruwa, sannan ruwan su isa zuwa gona ce. Da haka shi yana ganin Zubairu ya bar ruwa su fara isowa can, in can ƙurya ta ƙoshi to sauran ai ci gaba za su ya tuwa, shi ma sai ya samu. Da haka sai ya kawo ƙarar Zubairu inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ga abin da daidai a haƙƙi a shari'a, sai annabi ya kalli abubuwa guda biyu. Na farko, kusancin Zubairu gare shi na zama ne ɗan uwa ne. Na biyu, zama ne almajiri ne. Sai hukunci wanda a cikin hukuncin na farko akwai rage wani haƙƙin Zubairu a baba ansarin da a zauna lahiya. Ya ce Zubairu, in ruwa sun ka taho daga gona suka gangaro cikin gonarka, ka shayar da shukokinka.
Daga nan kakkatare ruwa cewa sai ka cika ramunka da duroruwanka da wuraren da haka ɓoye ruwa. In shukokinka sun ka sha ruwa ya isa, ka saki ruwan su tafi zuwa ga gonan makwabcinka, shi ma ya samu. In ya samu, alabi shi sauran ruwan da za su tahowa, sai ya zama kowa ya ɗiba abin da zai ajewa. Wannan cikin hukuncin akwai tauye haƙƙin Zubairu, don wanda ya isa ya tauye haƙƙin ya yi. Sai wannan ba an sa da ya hasala, sai ce amin ibni ammatika, da yana da ɗan gwaggon ka bashi wannan haƙƙi. Fatalawana wajhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai huskar annabi ta canza take. Dama sahabbai, Imamu Tirmizi a cikin Shama'ilul Muhammadiyya ya kawo riwaya, idan abu ya ɓata wa annabi rai, ba magana ya kai ba, ga huska ce aka gani. Kai tsaye sai annabi ya ce, Zubairu, in ruwa sun ka taho, ka shayar da gonarka ko ina ya sha ya ƙoshi, sannan ka cika duroruwanka, ka aje duk inda haka so, sannan ka tahiyar ka. In ruwan in sun ga dama su isa waje ne, in ba su ga dama ba kar su isa. Dama shi a hukuncin da ya kamata a yi tun asali. Annabi sallallahu alaihi wasallama maslaha ta yayi yanzu na dakatar da wani ɓangare na haƙƙi na Zubair don a samu maslaha. Wannan ta uku ɗin nan, malamai suka ce tana ƙara alaƙa da wani abu da zai faruwa can na tabbatar da annabi a matsayin mai hukunci. Amma ita ma malamai suna kawo ta ƙarƙashin wannan ta alam tara ila alladhina yas'umuna annahum amanu bima unzila ilayk wa ma unzila min qablik yuriduna an yatahakamu ila at-tagut wa qad umiru an yakfuru bih wa yuridu ash-shaytanu an yudillahum dalalan ba'ida. Sai Allah ta'ala ya ce wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah.
وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا.
Allah ya ce wa idza qila lahum, idan aka ce musu ta'alu ila ma anzala Allah, ku zo zuwa ga abin da Allah ya saukar, wa ila ma anzala Allah wa ila rasul, da kuma zuwa ga manzo dan yayi hukunci a tsakaninku. Ra'aital munafiqina, za ka ga munafikai, yasudduna anka sududa, suna hana zuwa wajenka hanawa, suna cewa kai kakku tai waje ne. Saboda in aka ce wajen annabi sallallahu alaihi wasallama gaskiya za a yi, su kuma ba gaskiya suka son ai ba. Sai Allah ya ci gaba da cewa aya ta gaba.
فكيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم ثم جاءوك يحلفون بالله ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا.
Allah ya ce fa kaifa, ya al'amari zai kasancewa, idza asabatuhum musibatu, idan musiba ta same su, bima qaddamat aydihim, ga abin da hannayensu suka gabatar musu, aikin su ya gabatar, summa ja'uka, sannan suka sake dawowa wajenka, yahlifuna, suna rantsuwa, in aradna illa ihsanan wa tawfiqa, ba komi suka nufi ba da zuwansu wajen wani wanda ba Allah ba, wajen wani wanda ba hukuncin Allah zai musu ba, wajen wani wanda ba kai ba ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai dai kyautatawa da neman dace na ai shi ma wancan yana saman wata shari'a, bari a bi ta waje ne ko za a samu sassauci. Ya ce abin da za su riƙa kawai kenan. In musiba ta same su aka ce missa kuka tafi wajen waɗanda kuka tafi wajen su, sai su ce wallahi ba mun tafi ba dan mun rena annabin, a abin da ya sa muka tafi dan su wa'ancan da muka tafi wajen su, su ma su gano cewa muna mutunta su, su gano cewa muna mutunta abin da suke ɗauke da shi na ilimi. Kai da adda annabi, ina ruwanka da wani? Kai da Allah ya yi ni'imar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ni ya shahe ka da ni'imar wani? To bayan Allah ya ce wannan, sai Allah ya ci gaba da cewa
أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم فأعرض عنهم وعظهم وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا.
Allah ya ce ula'ika allazina ya'lamu Allahu ma fi qulubihim. Ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa'annan su ne Allah ya san abin da a cikin zukatansu, ya san abin da suka ƙudurce a cikin zukatansu, ƙarya na ba gaskiya ta ba. Faɗin da suke yi in aradna illa ihsanan wa tawfiqa, ƙarya suka yi. Tunda shi Allah ya san abin da a cikin zukatansu, fa'arid anhum, kauda kai daga gare su, karka ce ka yahe musu, bar su, in Allah ya ga cancanta ya yahe musu, ya yahe musu. Wa izhum, kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a matsayinka na shugaban masu wa'azi, yi musu wa'azi, yi musu gargaɗi, faɗakar da su akan abin da suka yi ba daidai ba ne. Wa qul lahum fi anfusihim qawlan baliga, ka faɗa musu magana mai zafi a zuciyarsu, ka faɗa musu duk abin da zai ɓata musu rai. Wa'azi ba ko shi ka daɗi ba, ba ko shi aka wa qula lahu qawlan layyinan ba. Akwai inda wa qula lahu qawlan layyinan taka unwani, akwai inda wa qul lahum fi anfusihim qawlan baliga taka amfani. Akwai wanda in za a yi mai gyara, ba gyaran da za a yi ma awwamu aka yi mai ba, za a yi ma awwamu gyara cikin sauran mutane, cikin tausayawa, cikin mutuntawa. Shi kuma masani ne, ganganci na yayi. In za a yi mai gyara, gyara ne yana da bambanci da wanda ba shi ba. Misali, wata doka kuka sa misali a masallacin nan na ka a zauna wani wuri, in wani bako ya taho ya ce zaunawa zai yi, ana cewa malam ba a zama wurin nan. In wanda ya sani ya taho ya taka irin wannan dokar, ba lafazin da aka yi ma wancan za a yi mai ba, sani kamar kaza ka zama wurin nan. Akwai bambanci ko babu bambanci? To shi nan aka ce musu nan ba wai magana kawai tausayawa da bi ba, wa qula lahum fi anfu wa qul lahum fi anfusihim qawlan baliga, ku haɗa musu a rayuwarsu magana mai tsanani, mai zayi, wadda za su gano cewa lalle sun saba abin da aka ba su umarni. Dan manzo na da girma, yana da daraja, yana da matsayi. Shi yasa Allah ya ce wa ma arsalna min rasulin illa liyuta.
وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما.
Wani aya Allah ya ce wa ma arsalna min rasulin illa liyuta'a bi iznillah, ba mu taba aiko wani manzo ba face dan a yi masa da'a da izinin Allah. Nan Ibn Jarir Tabari a cikin tafsirin sai ya ce Allah yana magana ne da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kai tsaye, cewa ya Muhammad, ba mu taba aiko wani manzo ba da ɗai kaminka face mun farlata da'a ce akan waɗanda muka aiko shi zuwa gare su. Da haka kai ma manzo na da muka aiko zuwa gare ka, zuwa ga waɗannan mutane, da haka da'a ka wajibi ta gare su su yi maka da'a. Idan suka saba yi maka da'a, suka yi maka biyayya, to sun saba umarnin da mun ka ba su wa zuwa gare su. Da haka ba wani abu ne ba wanda za a cewa a ba haƙƙina na ba, ai ta yaya da sun kai sun kai ƙara su sun ka sani. An farlanta da'a su gare ka su yi maka da'a, da haka wajibi na su yi maka da'a ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ibn Jarir Tabari ya ce wannan har yanzu taubihi ne ga wa'annan masu kai hukunci zuwa wani wuri, cewa lalle lalle manzo na da haƙƙin a yi mishi da'a a cikin komai, cikin hadda hukunci. Sai Allah ya ce walau annahum izzalamu anfusahum, Ina ma a ce su ɗinnan da suke kai ƙara zuwa wajen wani, yayin da suka zalunci kansu, ja'uka, sun dawo wajenka ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fastaghfirullah, suka nemi gafara Allah a mataki na farko, wastaghfara lahumur rasul, manzo ya neman musu gafara. Me ma'anar wannan jimla guda biyu? Allah ya ce suka nemi gafara Allah bayan sun to wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma manzo sai ya nemi musu gafara. Ma'ana sun yadda da laihin da sun kai laihina, kuma sun tuba ga laihin, sun yi nadamar laihin, har sun tuban ma Allah. Wanda tuban yasa su ga su yanzu sun zo inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda aka yi mai laifi bancin Allah subhanahu wata'ala shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wanda aka yi mai laihi a galibi yana cikin damuwa da hushi na laihin da an kai mishi. To a usulubin sai Allah yake karantar da mu wani abu, shine hatta kai manzo ya gamsu da cewa nadama su ta kai nadama, sun tuba ga Allah subhanahu wata'ala, har ya kai ya sa baki, shine fastaghfara lahumur rasul, manzo ya neman musu gafara. To aka samu inda matakai guda biyu, ja'uka fastaghfirullah wastaghfara lahumur rasul, sai Allah ya ce lawajadullaha tawwabar rahim, za su samu Allah mai karɓar tuba ko mai rahama. Mu kalli ayar nan, mu yi ta'ammali da ita akan abubuwa da yawa. Nan wa'annan abu ne wanda a tsakanin rayuwarsu ya faru, sun kai ma annabi ƙara, sun kai ƙara zuwa ga wani manzon Allah, an kaɗa wa'annan matakai. Ina ga wanda aikin ne da Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na wahayi, annabi ya ce ga yadda za a yi, ka ƙi ɗaukan nashi ka ɗauki na wani. Allah ya sa ko fahimci me ake nufi. Annabi Allah ya aiko shi, aka sharɗanta mu ya faɗi, shi aka sharɗanta mu a farlanta ya isar abin da aka farlanta, ya ce ga abin da za a yi, ka ce a'a ba naka zan yi ba, akwai na wani shi zan yi, shi adda falala. Wanda ya ƙi na manzon Allah kamar yana cewa manzon Allah a jinaka zan yi na wani. To in har wanda hukunci ɗaya ce kai ƙara ya shiga cikin wannan halin mi'yasu, ina ga wanda ya je horma manzon Allah sunna ce ya ɗauki akasin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kusan suka ce wannan ayar kamar a tauna tsakkuwa don aya ta shiga taitayinta, ba ta ji tsoro ɗaya ba, ta shiga taitayinta. To bayan Allah ya faɗi wannan sai ce fala wa rabbika la yu'minuna.
فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما.
Allah ya ce fala wa rabbika, ina rantsuwa da ubangijinka, a'a ina rantsuwa da ubangijinka, la yu'minuna, ba za su taɓa tabbatuwa masu imani ba, hatta yuhakimuka fi ma shajara bainahum, har sai sun saka a matsayin mai hukunci na abin da ya shiga tsakaninsu. Summa la yajidu fi anfusihim, sannan ba su jin wani kunci ko wata damuwa cikin rayuwarsu, harajan wani kunci, mimma qadaita, na hukuncin da kai, wa yusallimu taslima, su miƙa wuya miƙawa. Kaga a cikin isoshin can uku da aka ba su wani asbabun nuzul, da ta munahikin, da ta musulmi na ƙwarai, da ta bayahude, da ta munahiki, da ta Zubairu da makwabcinsa ba ansari, dukkaninsu akwai rashin yadda da hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi na Zubairu kai tsaye an yi hukuncin, ba ansarin bai yadda ba. Kaga su la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadait, sannan ka su ji wata damuwa a cikin ransu na hukuncin da kai. Wayancan guda biyu duka in yadda da hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, jin haraj a cikin zuciyarsu.
Shi yasa suka ƙi bari a ce wajen manzon Allah a yi hukunci. Da ka baka cika mai imani, imanin ka ba zai tabbata ba, in ji Allah subhanahu wata'ala, ba in ji ni ba, face sai ka yadda da rayuwarka abin sallamawa ce da miƙawa ga duk hukuncin da Allah da manzonsa suka yi. Baka da zaɓi. Rayuwar dan ba taka bacci, gaggar jikin ma ba naka na ba. Sannan bawa haƙƙi, bawa asali yadda mai shi yadda dama ya da shi haka ya kai da shi. To cikin iyawar Allah, mai wa'annan bayin su ne banu bashar, ‘yan adam, mai tausayi na, ba mai asabtar suwa na ba. Abin nan abu zai zama wanda zai amfaninka, amma lallaɓar kaza kaji Allah subhanahu wata'ala yana yi, ba matsa ma zai yi ba. Misali, wasu abubuwa ne waɗanda adda tsada Allah ka umurtan mutane, kamar in zai iya tuna aya, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ayyuhal ladzina amanu usjudu.
وجاهدوا في الله حق جهاده.
Kaka kai ne inda ba can ni ba.
واركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم.
Yawwa, waf'alul khaira Ya farko take?
لعلكم تفلحون. يا أيها الذين اسجدوا
Ya ayyuhal ladzina amanu usjudu warka'u wa'budu rabbakum waf'alul khaira La'allakum tuflihun.
واركعوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون.
Wato duk wanda adda alaka da Alqur'ani kuma kana son ka ƙara gano girman Allah subhanahu wata'ala, zaka gano Allah yana tausayin bayinsa. Nan cewa ya ku wanda kuka yi imani, ku bauta ma ubangijinku, ku yi sujuda, ku yi ruku'i, ku aikata alhairi. Kana ji ko ni sanda nake faɗi maganganun cikin taushi, saboda haka ya faɗi ko cikin lallabawa, ya ce ku aikata alhairi, wa mina na sakamakon abin da za ku samu ƙarshe, sai ce la'allakum tuflihun, don ku samu rabauta. Lallaɓar kana aka yi wa, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza don ka samu rabauta. Kamar shi zai amfanuwa da abin da ya kata da ka'ida in wuce ne ma magiya ya ce don Allah ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, ƙarshe fa'idar gare shi ta yi ko ga wani ne. Amma nan fa'idar gare ka ta yi, amma saboda tausayin Allah da luɗufi ne, haka yaka tahiya da kai ƙasa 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 ƙasa, yana lallaɓa ka wai don kai ka fa'idantu. Haka Allah da adda bayi yana tausayin bayi, yana ruha ma bayi asiri, hukuncin bayi gare shi yake. Haka abin da daidai ga bayi su miƙa wuya. Har abada babu bawan da zai zama mai imani face sai ya bari manzon Allah ya zama shine ciki da wajen rayuwa ce. Shi abin da wannan aya take karanta su. Ala rabbika la yu'minuna hatta yuhakimuka fi ma shajara bainahum. Sannan summa la yajiduna fi anfusihim harajan, kakka ji wani kunci kamance yadda annabi ya hukunta ya yadda mata da mu. Yace la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tabi'an lima ji'tu bi. Kada ɗayan ku ba zai cika mai imani ba. Kaga nan ma la yu'minuna, imanin aka kore. A ce sai ɗayan ku ya zama son ransa ya zama mai biya bima ji'tu bi, da abin da ni taho da shi. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam dai adda wannan matsayin. Wani alƙali dan ba kai ƙara ko tute ba, wannan bai kore maka imani. Ta yiwu gaskiya babu a kotun, ta yiwu cewa aka yi ana shari'ar musulunci, amma shari'ar musulunci ta haɗu da wata shari'a, kaga ba shari'ar musulunci ka gudan ma ba. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine yuka, shine nama, shine komai game da hukunci a lokacin da yana rayu. Radda baya duniya, aya a cikin surar nan ta faɗa mana yadda za a yi. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul, da sharadin in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Aya ta gaba sai Allah ya ce
ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل. لو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Na'am.
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما.
Na'am.
ولهديناهم صراطا مستقيما.
Yanzu wannan laifi da suka yi ba ɗan ƙarami ba ne, shine saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kai hukunci zuwa ga wani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine Allah ya faɗa musu a ayar da ta gabata cewa ga matakin da za su bi su tuba. Walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah wastaghfara lahum ar-rasul. In suna gwada nadamar su, annabi ya tabbatar da su yi nadama, suka yi istighfari, annabi ya nemi musu gawara, Allah ya yayi. Sai ce hukuncin wa sauƙaƙa musu shi an kai. Walau anna katabna alaihim, da a ce mun farlanta a gare su cewa aniktulu anfusakum, hukuncin ku shine ku kakkashi kanku. Dan mu yi makakanninku haka a baya da suka bauta ma ijin, muka ce su kashe junansu, kuma sai da haka ta faru sannan suka yi tsarki. Allah ya ba mu labarin nan a suratul Baqara. Lokacin da ma haka ta faru, sun rasa yadda za su yi, an ka jeho musu duhu, kowa bai ganin wani, ga su riƙe da makamai. Ibn Kasir ya kawo da kissa a cikin tafsirinsa daga Abdullahi dan Abbas, ya ce suka kama bugun juna, kowa na ta ceton rai. Ko da Allah ya ɗauki duhu bayan Annabi Musa ya addu'a, sai ga an samu mutum 70,000 sun mutu. Kowanne daga cikin 70,000 ɗin nan ya bauta ma ɗan maraki. Shine faqtulu anfusakum, ku kashe kanku. Ma'ana wanda abbe da laifi ya kashe wanda adda laifi. Shine Allah subhanahu wataala ya ce da a ce mun farlanta musu wannan a matsayin hukunci, a wikhriju min diyarikum, ko mu ce ku bar gidajenku haka nan, kar ku ɗauka mai, ku yi hijira, ku bar garinku, ku koma wani gari dan a gano kuna da da'a. Ma fa'aluhu illa qalilun minhu. Yace dan ka san Yahudu Yahudu ne, ba za su aikata wannan hukuncin da muka ce su yi ba sai kaɗan daga cikinsu, sai kaɗan daga cikinsu. Haka duk mai ganin cewa Yahudu abokan zama ne, ka ji abin da mahaliccin suka waɗi. Sai Allah ya ce walau annahum fa'alu ma yu'azuna bih, da sun aikata abin da ake wa'azartar da su da shi, lakana khairan lahum, da ya zama alhairi gare su, wa ashadda tasbita, da ya fi zama mafi tsari da tabbaci na zukatansu akan imani bisa kwan gaba kwan baya ɗin da suka yi a abin da bai shahi imani ba. Wannan aya, kamin ci gaba da abin da take kunshe da shi, ayoyin da aka gabanta, ƙarƙashin faɗarsa Allah subhanahu wata'ala, walau anna katabna alaihim an iqtilu anfusakum aw ukhriju min diyarikum, malamai suka ce da kashin kai da koran mutane da garinsu duk kusan abubuwa guda ne. Yasa Allah ya gwama su a wuri guda a matsayin hukunci guda na wancan laifin. Da haka da masu shiga gari su kashe mutane da masu shiga gari su wace mutane su ce ba kashewa suka yi ba, duk hukuncin ku guda. Wani da sadda ka kore shi kan me sai dan gudun hijira, ka raba shi da rayuwa ce. Dan inda ya saba a can, inda ya saba rayuwa ta yi, yanzu ka sa shi wata sabuwar rayuwa wadda bai iyawa. Wataƙila ko ƙetare titi bai iya ba, wajen ƙetare titi mota ta buge shi, ka kashe shi. Wataƙila can yake da damar samar ma kai ne abin da zai ci, nan bai san yadda zai yi ba inda ka koro shi gudun hijira. Haka yana daga cikin abin da za mu hararuwa ƙarƙashin wannan aya, kamar yadda malamai suka fitar da fawa'id da yawa ƙarƙashin wannan, cewa kashin kai da fitar da mutum daga garinsu kusan abu guda na, kamar ka kashe shi ne. Dan shi yasa Allah subhanahu wataala da zai ba da hukunci sai hada su wuri guda, walau anna katabna alaihim an iqtulu anfusakum aw ukhriju min diyarikum. To nan laihi suka yi, Allah subhanahu wataala ya ce walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khairan lahum wa ashaddu tasbita. Ya isa a matsayin sakamakon da za a yi musu kuma su ce sun gode. In sun yi aiki da wa'azin da aka yi musu, wannan zai fi zama natsar da zuciyarsu da tabbatar da su akan imani bisa ga munafici. Kaga ba karamar riba ta ba. To da yake Allah tausayin bayi ya kai, yace kai banda ma wannan, wa idhan la'atainahum min ladunna ajran azima. Yace in suka bi wannan matakin da za su bi, da a wajenmu mun ba su a take lada mai girma, wadda duk musulmin ƙwarai ya san darajar lada, ya san girman lada. An bata muna a darasinmu na baya, wanda bai san darajar lada ba shine wanda ke ganin lada Allah ba komai bace. Masu cewa suna bauta ba Allah ba dan lada ba, ba dan azaba ba. Allah ya ce wa idan la'atainahum min ladunna ajran azima, da ko mun ba su sakamako daga wajenmu na lada mai girma, wala hadainahum siratal mustaqima, da mun shiryar da su zuwa tafarki miƙaƙƙe, wanda aƙalla kullun musulmi yana roƙon Allah so 17, ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shiryar da mu tafarki shiryayye. To su da tuba suka yi tuba na ƙwarai, suka nemi gafarar Allah, manzo Allah ne musu gafara, suka zama na ƙwarai, da bancin samun sabati, yusabbitu Allahu allazina amanu bil qawli sabit fil hayatid dunya wa fil akhirah. Bayan samun wannan sabati na duniya da za su yi, da kuma sun samu lada mai yawa, wadda wannan lada za ta baddala zunubansu da yawa da suka aikata. Sannan kuma da Allah ya shirye da su zuwa tafarki miƙaƙƙe. Tafarki miƙaƙƙe shine tafarkin annabawa da manzanni, tafarkin da dukkanin bayan Allah salihai suke a bisa gare shi, wanda Allah ya yi ma annabi sallallahu alaihi wasallam ishara da shi cewa wa innaka latahdi ila siratal mustaqim, kana shirya suwa zuwa da tafarki miƙaƙƙe, tafarkin da Allah ya kalla cewa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafaraqa bikum an sabili zalikum wasaqum bihi la'allakum tazakkarun. To bayan Allah subhanahu wata'ala ya faɗi wannan, sai kuma ya kwantar ma musulmi da hankali, mu'minai da hankali, sai ce wa man yuri illaha war rasula.
ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم، فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء، من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا.
Akwai sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Abdullahi ibn Zaid ibn Abdurrabbi. Wannan sahabi yana da falala ƙwarai da gaske, yana da girma. Asali ma shi ne wanda Allah yake banta da ganin kiran sallah, ya zo ya labarta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi, wanda bayan ya zo ya labarta Umar, shi ma ya faɗi cewa ya ga irin wannan, suka yi muwafaka a wajen ruwaito kiran sallah. Shi ne ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya Rasulallah, idan ina zaune wajenka ina samun cikakken natsuwa, in ni koma gida sai in ji ban da kammalallen natsuwa, babu abin da nika so kamar in gane ka. Ya ce ban samun wannan natsuwa sai na sake dawowa wajenka. Ya ce to sai in ji daɗi a nan duniya aka nika samu, duk lokacin da ni shiga wata damuwa ko ina buƙatar in samu natsuwa sai in dawo majalisinka ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce to ina zaune jiya ina tunani, sai na ce to ai in duniyar ta ƙare aka koma ka shiga aljanna, ni ma Allah ya min gab da kakar ni shiga aljanna, shikenan wannan damar da aka gare ni ta in taso in taho wajenka ta ƙare, domin kai kana can cikin aljanna firdausi tare da annabawa da manzanni da salihai da shahidai, ina ne ga ƙarhin kaiwa can? Wai irin duniya ko miken motar ka akwai wasu hanyoyi a Abuja da baka iya bi. Wallahi Abujan nan ɗaya garin can wancan garin, Wanda bai kai a yi mai waje alna aliyaha Safilaha ba.
Safilaha.
La akwai inda da kun bi da mota, to ko dai ku hito ko ku ji halbin bindiga. Abuja. To Abdullahi ibn Zaid ibn Abdurrabbi sai ce, ya Rasulullah, ya ga shiga aljanna yanzu zan rasa wannan ni'ima, sai ya zama ban iya kaiwa inda haki. Ya ce ni kan wannan zai wakanta min rai gaskiya, shi abin da nika kokawa. To da yake shi waliyan Allah wanda ya bi Allah, da wani abu ya dame shi, Allah ne mai magani. Sai Allah ya saukar da wa man yudi illaha, wanda duk yayi ma Allah da'a, war rasula, da manzo. Can baya ba ya karantar da mu adi'ullah wa adi'ur rasula ba? To yi aiki da abin da ya ce. Sai ce wa man yudi illaha war rasula, wanda yayi ma Allah da'a, yayi manzo da'a, to fa ulaika, masu wannan da'a, ma allazina an'ama Allahu alaihim, suna tare da waɗanda Allah ya yi mana ni'ima. Ya Allah, kai mana ni'ima. Su wane ne Allah? Sai ce minan nabiyina, daga cikin annabawa. Ita annabta ba wani aiki aka yi a samu annabta ba, an ruhe. Duk cikin halittun Allah babu halittar da adda daraja kamar banu Adam. Wala qad karramna Bani Adama, haƙiƙa mun girmama banu Adam.
bani Adam.
Mala'iku da darajar su da rashin saba ma Allah, hidima an kasa su yi ma bani Adam. Yanzu bari in baka misali, mutumin da a cikin gida, wani kasaitaccen gida, an ɗauko shi cikin wata mota, ga wani jaye da motar da tahowa, an ka zo bakin gate ɗin gida, sai wani ya buɗe, wani ya sheko ya buɗe motar, wani ya buɗe mai falo ya shiga ya zauna, wani ya kawo mai ruwa, wani ya kawo mai kaza. Shin da shi wannan da masu kai komo ɗin na suna mai hidima, wa babba? To mala'iku kai ma ɗan adam wannan hidimar. Gaɓoɓinka na jikinka gaba ɗai, mafasil ɗinka, babu gaɓar da babu mala'ika. Abincinka mala'ika aka ba kulawa da shi. Iskan da za ka shaƙa mala'ika aka sa ya kula da wannan iska. Ganinka, jinka, takonka, tahiyarka, mala'ika aka sa. Darrar da magana ka ta ƙare da aka ba mala'ika kulawa da magana, shi aikin da Allah ya halicce shi don shi ya ƙare. Wayannan abubuwan Allah ya tattara na girman da Allah ya ma ɗan adam, ya ce wala qad karramna bani adama, aika mun girma ɗan adam, amma ɗan adam bai girmama kai ne ba. Ya kamata ka girmama kanka. Wayannan halittu da an ka tara maka, bataliyoyi na halitta, ya kamata kai kuma ka girmama wanda ya maka wannan ni'ima, kan ka saba mishi. Ko kana son sako, tuna abubuwa guda biyu. Abu na farko, ina mala'ikun da an zagaye gare ka. Abu na biyu, kai ƙoƙari da za ka yin saƙon, kakka taka ƙasar Allah, kakka bari sama Allah ta ruhe ka. Ka samu wani wuri inda bai ba da wata gudunmawa ba, sai ka yi saƙon, sai ka dawo. Akwai kunya, ko ba haka ba? Ina ga haka na yiwuwa ko? To bai yiwuwa. To don haka ka girmama shi. To cikin adam ɗinnan da adda girma gaba ɗaya, babu mai daraja kamar annabawa. Babu wanda adda daraja da girma da matsayi kamar annabawa. Daga nan sai sahabban annabawan nan. To sai ce fa ulaika ma allazina an'ama Allahu minan nabiyina, annabawa. Na biyu sai ce wasu siddiqina, da wanda suka gazgata annabawa. Wallazina ja'u bis sidqi wa saddaqa bihi, wayanda suka zo da gaskiya, wanda ya zo da gaskiya annabta da wanda ya gasgata shi. Da yawa malaman tafsiri suka ce wanda ya zo da gaskiya shine Annabi Muhammad, wanda ya gasgata shi shine Abubakar radiyallahu ta'ala anhu. Duk wani siddiqi bayan Abubakar yake. Lokacin da aka yi Isra'i da Mi'raji da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an yi sai da sahira kowa, Allah ya izo mala'ika Jibril ya tafi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa Aksa, zuwa sama, zuwa Sidratul Muntaha. Kuma kamin sai ya tawaye, su Abu Jahal su hito, an dawo da Annabi yana zaune bakin Kaba. Abu Jahal na gittowa sai ce akwai sabon labari. Annabi ya ce ƙwarai da gaske, jiya an tayi da ni Baitul Maqdis. Ya ce muna kwana. Ya ce ba na an ka tsaya ba ai, dan na an ka tayi da ni zuwa sama har zuwa saman bakwai. Ya ce labarin ga in faɗa wa mutane shi. Ya ce ƙwarai ka faɗa musu.
Abu Jahal ya ce ga wani labari wanda zai roshe abin da annabi ya tore shi. Ya yi kururuwa ya faɗa mutane, mutane sun ka taru, aka kama sallar labi ana inna suna faɗin abubuwan da suka faɗi. Sai suka ce, a ga dama mun samu ta kwato Abubakar yau, ya fi kowa cewa mutumin nan gaskiya a gare shi. A cin mai ce, Abubakar, ka ji abin da mutumin ka ya ce jiya, wai jiya bayan kun yi sai da sahi an shige, kila kwana ma bai ishe ka ba jiya, wai shi har an tai da shi Baitul Maqdis. Gabanin nan kamin su yi maganar Abubakar sun ka ce ma annabi, to ai kai mun san sadda an ka tai da kai Baitul Maqdis da farko da Abu Talib ya da kai ƙarami haki, baka iya gane abin da a can ba. Na biyu, da ka tai kasuwanci tare da Maisara, kasuwancin Khadija, ka tafi ne biɗa kuɗi, da haka ba masallaci ka gani ba, da ka siffanta mana masallacin. Allah ya tallabo Baitul Maqdis ya azama annabi yana kallo siffanta musu, da haka ba su yi imani ba. Suka ce to bari mu ribanci Abubakar. Suka ce jiya bayan kun yi sallama da mutumin ka, ka shige ka yi kwana, kila ma kwanan bai ishe ka ba, wai ka ji wai ya ce Baitul Maqdis ta yadda ta wata da watanni, wai har ya dawo har sama ya ce, wai har saman bakwai, wai a akwai ya tafi. Wai Abubakar ya ce shi haɗa muku haka? Suka ce a wace na yadda. Magana ta ƙare ko bata ƙare ba? Da haka siddiƙi kenan. Eh, ya ce yana tare da wannan. Sai ce wa shuhada da shahidai. Wane ne shahidi? Shine shahidin da ya mutu wajen ma'arka, ba shahidin da ya mutu wajen yaƙi dai a shahidi ba al'umma annabi sallallahu alaihi wasallama. Wata ran annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce masahabbansa, mata uduna shuhada bin ummati, wa ya kuke ƙirdayar shahidi a cikin al'ummata, da wa da wa? Sai suka ce wanda ya mutu wajen jihadi shine shahidi. Sai annabi ya ce izan shuhada wa ummati la qalil, in haka ne kenan shahidan al'ummata kaɗan ne. Ce wanda ciki ne ya murgide shi, ciwon ciki ya mutu, shahidi na. Wanda wuta ta ƙone shi, shahidi na. Ba jiwa kai ne cikin wuta ba wa, eh, ba shago ne ka ci ba, ana iya hankuri yayi ninja ya fada, ba shi aka nuyi ba. Eh, wanda wuta ta kama aka, wanda ya nuce cikin ruwa shahidi na. Shi ma ba ya ji an ce an nuce cikin ruwa ba, ce ka duniya ga ta isan talauci ya yawa, ya fada gulbi bai iya iyo ba. A ruwa dai sun ka ci shi, to shahidi na. Wanda gina ta kwaɗo ma ko wani abu mai nauyi, Sheikh Usaimin ya ce da yadda Allah har wanda mota ta yi tulluba tsullu da shi, da an ce wanda wani abu ya kwaɗo ma. Usaimin ya yi wannan ijtihadi, ya ce shahidi na, tunda an ce wanda abu ya rubuto ma. Matar da ta mutu wajen naƙuda ita ma shahidiya ce. Amma nan ana magana shahidi, shahidul ma'arka, wanda ba a yi mai wanka, ba a yi mai sallah, za a turbuɗe shi a cikin kabarinsa da jininsa, zai tashi ranar alkiyama allaunu launu dam, allaunu launu za'afaran, war rihu rihul misk. Shaida ta kenan shi. Kamar mai aikin haji ko umra zai tashi yana talbiya yana labbaik Allahumma labbaik, iyaka shaida annan. Kamar wanda ya kashe kai ne zai tashi da yoka yana ta sassoka yana Allah ga yadda ni taho. Wanda ya sha guba shi ma ga yadda ya taho. Shahidi saboda daraja ta yi ba a mai fitinar kabari, bai da alaka da wannan. Annabi ya ce walƙiyar takobi ta ishe shi. In nan ne da aka amfani da bindigogi da kwashewar bamamai, wannan ƙara ta ishe shi zama fitina. Sai Allah ya ce wasalihin, da salihan bayi, wa ibadur Rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha hatabahumul jahiluna qalu salama wallazina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama. Ba dan ba su son su yi kwana ba, eh, su ma suna da idanun sun kwana ba, salihan bayi. To sai Allah ya ce in kai ma Allah da'a, kai ma manzon Allah da'a, aikin ba yawa gare shi ba, da'a. Sai ce fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim. Na tsaya bayanin wa'annan ne dan ka gano aikin da sun kai yana da yawa, kai aikin kadan kadan na. Fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim, kana wa'annan suna tare da wa'anda Allah ya ma ni'ima. Sai ce minan nabiyyi, na cikin annabawa, siddiqina da siddiqai, wa shuhada da shahidai, wa salihina da salihai. Kamar ka tambayi Allah, Allah wa garabuwa, sai ce wa hasuna ula'ika rafiqa. Madalla da wannan abokantaka, mi ya kai wannan abokantaka daɗi? Kamar mai magana ya ce Allah ba a ba su da yawa boy, Ya za a yi wannan ya yi annabta, ya yi karanta suwa, wasu su kashe shi? Wa ka'ayyin min nabiyin qatala ma'ahu rabbiyuna kasiran fama wahanu lima asabahum fi sabilillahi.
فما وهنوا لما وما ضعفوا وما استكانوا.
Annabawa sun wahala. Fariqan kazzabtum wa fariqan taqtulun. Shahidan nan sun wahala. Ga da ka faɗa muna girman su, wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwatan wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwatan. Salihan nan ga su da kirkin su, babu a siddiƙai ga su da kirkin su da zaman su mutanen kirki. Babu abin da ka cin zuciya kamar kana da gaskiya a ƙaryata ka. Ko a nan duniyance kai ka san abin da hake gaskan gaskiya hake da gaskiyarka, kawai ga wani makaryaci ce shi an ka yarda da shi, ka wani magana ce wala ƙarya haka, wani adda gaskiya tana ƙunar rai. To siddiƙai kenan. Salihai sun ka bar duk wani shawagi na duniya, sun ka bar komi. Wa iza marru bil lagwi marru kirama. Kamar mai karanta ya ce Allah wannan gwabin biya ba su ce zalikal fadlu min Allah.
ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما.
Allah ya ce zalika, wannan da kuka gana yi ma wanda ya min da'a, yawa manzo da'a, ashe ma Allah da'a da manzo da'a ba ƙaramin abu ba ne. Ashe shi kuma shedan tunda ya san gwabin da aka samu dole sai ya hana ka. Zalikal fadlu min Allah, wannan falala ce daga Allah. Wa kafa billahi alima, Allah ya isa ya zama masani na abin da ya sa yayi kaza. Duk hukuncin da ya aikata, Allah ya isa ya san abin da ya sa ya aikata kaza, kuma ba sai an tambaye shi misa ya aikata ba. Da haka mu daure mu yi ma Allah da'a, babu abin da za mu raguwa da shi. Mu daure mu yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da'a. Banda Allah da manzonsa babu wanda za ka yi wa da'a ka samu wannan daraja. Da haka mu daure mu yi wannan, sai mu samu girman mu a wajen Allah. Allah ka ba mu girma. Abinda za mu tashi sabon karatu ne, sabon gaba ne, shiga taitayi na shiri ne. Allah zai fara faɗa muna, ya yi muna bayanin cewa kan musulmi ya zauna kara zube. Muna lokaci mu taɓa. To in minti 5 mun ka rage muku wagga aya, minti 5 ba su wasarata. Da Allah yana cewa ku riƙi ma huzu hizrakum.
حذركم فانفروا ثبات.
Dan ishara na zamu yi, ko ya zama gida ne akwai ko cinciyata ta bugi sauro in shigo, ko ba haka ba? Ka ga akwai bayani. Sai mu tashi a nan gobe. Abinda ba karanta daidai, Ubangiji Allah ka ba mu lada, kuskure Allah shi gafarta muna. Wa sallallahu wa sallim wa barik wa ni'ma ala abdika wa nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.